أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu ta'ala a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu ta'ala ya gatanta mu da ita, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda ya buɗe alkhairansa marasa adadi ga bayinsa, ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri a cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, wato mafitarmu. Shiri ne wanda yake so ya bayyana, ya buɗe cewa shari'ar da Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi sallam, wato ita ce mafita ga ɗan adam. Don haka duk wanda yake laliban mafita, mafitarsa tana kusa da shi. Sai mutum mai nisan kiwo yana neman mafita, alhalin kuma mafitarsa tana tattare da shi, tana kusa. Kamar yadda Hausa suke cewa ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani. To don haka duk wanda yake son mafita ya kama addinin musulunci ƙamƙam, ya bi shari'ar da ya kawo, to insha Allahu mafitarsa tana nan a ciki, mafitarsa take a cikin duniya, haka kuma a ciki mafitarsa ta lahira ma take. Daga cikin mafitar da Allah subhanahu wata'ala ya yassare mana cikin shari'ar muƙawatacciya ta musulunci, idan muka duba akwai ni'imomi na ibadu daban-daban, wato season season. Allah subhanahu wata'ala ya saka wannan season season ne na ibada keɓantacciya, ya kuma saka wani shi ma season ne na ibada keɓantacciya. A ce ka yi wannan, idan ka yi wannan aiki za ka samu kaza, ka yi wancan idan ka yi za ka samu kaza. Duk wannan wani mafita ce ta rayuwar ɗan adam a duniya da kuma lahira. To a cikin wannan gagarumin ni'ima da fadala da Allah subhanahu ta'ala yi mana, waɗannan kwanaki da muke ciki suna ciki. Kamar yadda ya gabata, kun sani cewa waɗannan kwanaki a kwanakin duniya gaba ɗayansu babu wasu kwanaki da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son a yi ibada a cikinsu kamar su, kuma babu wasu kwanaki da suka fi su girma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ai ko waɗannan kwanaki ya kamata mutum ya tanaje su tanaji na shekara guda. Tsawon shekara mutum ya zama yana tattalin abin da zai yi wa Allah wanda yake so a cikin waɗannan kwanaki. Haka ya kamace mu ga dukkan wanda yake son yarda Allah da neman kusancinsa. Saboda waɗannan kwanaki wato wata dama ce ga ɗan adam, dama mai girma, damar da mutum zai yi amfani da ita ya gyara rayuwarsa ta duniya, haka damar da mutum zai yi amfani da ita ya kuma tanaji guzurin da zai je da shi lahira, saboda ya huta, ya ni'imta, ya farin ciki. Allah ka sa mu dace. Daga cikin mafifita manya-manyan ribar da ake ci na a cikin waɗannan kwanaki, wato a cikin duniya, su ne wato a cikin ribobi wanda ake samu a cikin waɗannan kwanaki, ribar da mutum zai iya samu ta ɓangaren duniyarsa wato shine a ranar Arfa. Ranar Arfa rana ce da mutum zai ribatu ta ɓangaren duniyarsa da lahirarsa. Riba ta farko Wacce mutum zai samu ranar Arfa wacce ta haɗa masa da duniya har ma da lahira shine addu'a. Ranar Arfa rana ce ta addu'a. Addu'a a ranar Arfa ba makawa Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa ta. Da haka ina mai buƙatu, ina wanda yake hawaye ta gefe, ta ina ne ma jan ido, ina wanda idonsa ya ja saboda wahalar duniya. To ga ranar da zaka baje koli ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye maka dukkanin kunci da kake ciki, ya yaye maka dukkanin wahala, ya yaye maka baƙin ciki, ya yaye maka dukkanin wata sarƙaƙiya ta rayuwa da kake ciki. Ranar Arfa mafita ce ga musulmai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da abin da ya faɗa, abin da kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi matsayin addu'a a ranar Arfa. Don haka mu dage, mu dage, kuma ya nuna mana yanda wato subhanallahi zami ijtihadi wurin addu'a. Ya tabbata lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam a hajjinsa ta bankwana, lokacin da ya hajji, bayan da ya taho Mina, afwan, bayan da ya taho daga masallaci ya yi sallah, ya shigo filin Arfa. Lokacin bayan an dama ana haɗa azahar da la'asar ne a ranar Arfa. To bayan wannan, bayan da ya la'asar ya shigo filin Arfa, wato abin da hadisi ya tabbatar, tun da ya tsaya da akan taguwarsa ya fuskanci alƙibla, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a, ya dinga addu'a har sai lokacin faɗuwar rana. Duba, Annabi alaihi salatu wassalam, gatan da Allah subhanahu wa ta'ala yi masa, ba wani abin halitta da aka yi wa gata kamar shi. Subhanallah. Amma dubi ijtihadi wurin addu'a. Tun da ya tsaya addu'a, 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 haka ya dinga yin addu'an nan. Wannan yana koya mana yaya za mu fuskanci ranar Arfa da addu'a. Don haka ‘yan uwa, mu zage dantse addu'a, duk wani irin abu da zai iya tare mu ranar Arfa mu kiyaye shi, mu kiyaye shi, mu tabbatar da cewar wannan rana mun yi amfani da fursa, opportunity ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Mu yi addu'a, mu yi addu'a, amma kada mu manta dukkanin abin da ya kamata mu ko kuma ya zama wajibi mu roƙa. Duk irin mushkilar da muke ciki ta rayuwa, mu yi tunani akwai wata fa rayuwa wadda in kuma baka yi mata tanadi ba, ita kuma ta fi wannan sarƙaƙiya. Ba ma haɗin su ɗaya ba, ba ma kamannin su ɗaya ba ma, rayuwar lahira ba da rayuwar barzahu da rayuwar lahira ba ma mahaɗin su ɗaya da rayuwar duniya ba. Don haka kar mutum ya shagala da neman duniya. Dama Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Yana faɗa mana waɗanda specifically kawai rayuwar duniya su suke nema, saboda haka ba su da rabo a lahira. Ya kuma faɗa mana waɗanda suke neman duniya da lahira, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Saboda haka kada wuyar duniya, ƴan uwa, ta shagaltar da mutum ya ta zuba addu'a, ya ta zuba addu'a kan duniyarsa kawai. Akwai rayuwa ta daban tana jiran mu, stage guda biyu za mu kuma takawa. Da wanda yake gaban mu next shine barzahu. The last one shine mai lahira, wanda shine permanent, permanent inda za a je a zauna. Saboda haka addu'ar da ta wajaba ga musulmi ya yawaita ta, ya fara yin ta, ya ƙarfafe ta, ita ce shirya, ‘yan uwa. Wallahi an rasa shirya fa. Shiriya, shiriya, shiriya mutum zai fara roƙa wurin Allah subhanahu ta'ala. Sannan ya nemi ilimi, ya yi addu'ar ilimin da zai taimake shi akan tabbatuwa akan shirya. Saboda idan ba ilimin sanin Allah, shirya ba za ta zauna ba. Ta ina za mutum ya shiryu ba ilimi? Aiki da ilimi shine shirya.
To dole mutum ya nemi ilimi mai amfani, sannan kuma da shiryar Allah. Ilimin da za a yi amfani da shi ba wai ilimi a tara ba, ilimi a yi alfahari da shi, a dinga bayani, a yi wacece, a ambaci mutum a ce mai ilimi, lala lala, ba haka ba. Ilimi wanda zai tafi da mutum, ya nuna masa hanya, ya haskaka masa, dama haske ne. Mutum ya dinga ganin hasken ilimin yadda zai ba hanya ɗoɗar, siratal mustaqim. To wajibi farkon abin da mutum zai fara roƙa kenan. Sannan mutum ya yi roƙo, ya yi roƙo, ‘yan uwa, al'amni min fitan, subhanallah, Allah ya tsirar da mu, ya kare mu, ya amintar da mu daga fitinin da muke ciki. Lokaci ne na fitina, ‘yan uwa. Idan mutum bai yi wasa ba, zai zama duk wanda ka kusanta zai cutar, ma'ana zai cutar da kai ne a imani, ba zai taimake ka ba. Haka yanzu rayuwar ta zama. Idan kai ƙoƙarin ka aikata wajibinka, sai a ce ka fiye zafi. Wajibinka ba, wanda ba yabo ba fallasa, in ka aikata wajibi, dama obligation ɗinka ne, abin da aka wajabta maka, aka ɗora maka ne. To don ka aikata menene? Ba yabo ba fallasa, kanka kaiwa. To amma in kana ƙoƙarin ka sauke wajibanka a yanzu, to mutane su ce ka fiye zafi, ka fiye tsanani, shi addinin Allah mai sauƙi ne, wane ne wane ne, this and that, haka ake faɗa. To fitinu sun yi yawa, mutane suna kiran kansu da su musulmai ne, amma ba su san menene abin da musulunci ya faɗa ba. Daka mutum ya tar addu'a, Allah ya masa tsari da fitintunin da suke cikin rayuwar nan, Allah ya ƙetarar da shi, Allah ya amintar da shi. Wannan shine. Sannan bayan wannan kuma sai mutum kuma ya roƙi me? Idan mutum ya sami ilimi mai amfani, ya sami shiryar Allah, Allah ya amintar da shi daga fitina, to da izinin Allah, insha Allah, Allah zai tsiratar da shi a lahira. Abin da yasa ban fara neman magana aljanna ba da farko, ita aljanna ba haka kawai ake shigar ta ba, sai an yi aiki. Don haka aikin da zai kai ka aljannan farko za ka nema. Aikin da zai kai mutum aljanna farko mutum zai nema. Don haka mu nemi aljanna. Bayan wannan mu nemi Allah subhanahu ta'ala ya ba mu aljanna, ya sa mu yan aljanna ne, ya ba mu ikon yin ayyuka na yan aljanna. Sannan Allah subhanahu ta'ala ya tsirar da mu wuta, ya kare mu daga shiga wuta, ya yi mana tsari da ayyukan yan wuta, ya nesantar da mu. Sannan kuma duk bukatun da mutum yake so sai ya zo ya faɗa. Mushkilar ta duniya sai ya nemi warwararta. Kuma in dai mutum ya samu wannan abubuwan ma, ya samu kan zare, ya samo bakin zaren warwaran mushkilarsa ta lahira, ta duniya. In dai lahiran mutum ta yi kyau, to insha Allah duniya mai sauƙi ce. To wannan shine. Ita kwa ribar lahira a cikin kwanakin nan wanda Allah subhanahu ta'ala, subhanallahi, zai ba da ita ga wanda ya neme ta da gaske, shine azumin ranar Arfa. Azumin ranar Arfa yana da fadala matuƙa da gaske. Annabi alaihi salatu wassalam an tambaye shi game da azumin ranar Arfa, yace yukaffiru sanatal madiya wal baqiya. Shekara 2 azumin ranar Arfa yake zama kafara, da shekarar da ta wuce da shekarar da take gabanta. Shekara 2 azumin ranar Arfa. Amma mu sani yan uwa da sharaɗi, azumi akwai yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koyar da mu. Waɗanda suka saurari program ɗin nan lokacin Ramadan, an yi bayani akan yaya aka ce mai azumi. Azumi na wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koya, nutsatsen azumi wanda aka ba Allah a ciki, aka nufi Allah da shi. To bayan haka sannan mu tabbatar da cewar da yawa daga cikin musulmai suna ta burin yin azumin nan. Wani hadisi yukafiru sanatul madiya wal baqiya, Muslim ya rawaito. Da yawa daga cikin yan uwa musulmi suna ta murnar azumin Arfa saboda an ce yana kafara shekarar da ta wuce da kuma shekara ta gabanta da za ta zo. To abin da nake so na ja kunnen kaina, na ja kunnen mu gaba ɗaya yan uwa, shine shi ma'ana abin da malamai suka faɗa. Kafarar da azumin Arfa yake yi wa musulmi idan ya yi shi yanda ake so ya yi, shine ƙananun laifukansa zai zama kafa ya kankare su, banda manya. Manya su ne kamar wanda ya zina, wanda ya sha maye, wanda ya sata, Ƙarya, fita ba hijabi ga mace. Duka waɗannan abubuwan suna daga cikin kaba'ir, manya-manyan zunubai. Mafi girman su shine shirka, akbar kaba'ir, saɓawa iyaye, duka yana cikin kaba'ir, kabira, kabira da yawa ne. To saboda haka banda waɗannan, wanda yake laifuka irin na wannan, azumin ranar Arfa albishirinsa ba zai yafe masa waɗannan, ba zai kankare masa waɗannan laifuka ba, ba zai kankare masa ba. Malamai suka ce dalilin da yasa azumin ranar Arfa kawai ƙananun laifuka yake kankarewa, dalilai ne guda biyu. Na farkon su shine akwai hadisin Abu Huraira wanda ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana cewa as-salawatul khams wal juma'a ila juma'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahun idza ijtunibatil kaba'ir. Wato Ramadan, Annabi alaihi salatu wasalam ya kasance yana cewa salloli guda biyar wanda Allah ya wajabta mana waɗanda muke yi, ka yi asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, sannan kuma da sallar juma'a daga juma'a zuwa juma'a, da Ramadan zuwa Ramadan, kowannensu wato suna kaffara, masu kankara laifuka ne, ƙananun laifuka a tsakaninsu. Daga wannan sallah zuwa wannan sallah kafara ce a tsakaninsu, daga wannan juma'a zuwa wannan juma'a kafara ce a tsakaninsu, daga wannan Ramadan zuwa wannan Ramadan kafara ne a tsakaninsu. Amma mai sharaɗi? Idza ijtunibatil kaba'ir. Sharaɗin shine idan aka nisanci manya-manyan laifuka. Idza ijtunibatil kaba'ir. Wani hadisi Muslim ne ya rawaito shi. Sannan kuma dalili na biyu shine su manya-manyan laifuka alkaba'ir labudda laha min tauba. Wajibi ne in dai mutum ya yi manya-manyan laifi sai ya koma wurin Allah, ya nemi gafara, ya tuba. Tuba shine mutum ya bari, ya tuba, na dina, ya nadama. Wa shurutut tauba nadamu ala ma fata wa niyyatu an la ya'uda ila dhanbi, shine a shurutut tauba. An yatruka al-ma'asiya fi sa'atiha, shine na faɗe su tun a baya, waɗanda suke jin program ɗin nan na faɗa su ne shurutut tauba. To saboda haka duk waɗanda suke irin kamar misali suke tanadin za su yi azumin ranar Arfa, sun zauna sun malalan manya-manyan laifukansu, subhanallah, sannan suna tunanin azumin ranar Arfa sai ya kankare musu last, after and before, last wannan year and before and wannan next. To duk waɗanda suke saboda haka sai su yi kuma plan ɗin wani laifukan, suna ganin suna da ma wata dama ta shekara ɗaya amma kankare laifukan, saboda haka za su iya ci gaba. Domin mutanenmu mun jahilci, an jahilci Allah subhanahu wataala, an jahilci Allah. Shi kuma bayan da za a yi mutum ya jahilci Allah ya yi rayuwa daidai, ba zai yiwu ba. Ƙananun laifuka azumin ranar Arfa yake kankarewa, amma manya alkaba'ir, manya-manyan laifuka, sai me? Sai an tuba, sai an tuba. Saboda haka azumin ranar Arfa mun fahimci abin da yake. Bayan wannan, daga cikin fadala da mafita da Allah subhanahu wataala ya bamu a cikin addinin mu, ranar Arfa wato babbar rana ce, babu ranar da ta kai ta a duniya. Rana ce ta ‘yanta mutane daga wuta, rana ce ta gafarar zunubai. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da dukkanin matayen Annabi alaihi salatu wasalam, ta ce Annabi alaihi salatu wasalam yake ya ce babu wata rana wadda aka fi ‘yanta bayi bawa a ciki daga wuta fiye da ranar Arfa. Wato duba ku ga yanayin yanda subhanallahi ake ‘yanta bayi a Ramadan, kowane dare ana ‘yanta bayi, amma duka wannan ‘yanta bayi na Ramadan bai kai ranar Arfa ba. Rana ce babba. Saboda haka mutum ya dage, ya dage, ya dage. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mafificiyar addu'ar da suka ambata shi da ‘yan uwansa annabawa Alaihi salatu wassalam yake cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'a da za mu ta maimaita, ta maimaitawa. Ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka maimaita, kai salati ga Annabi alaihi salatu wasalam. Shine ya kawo mana wannan alkhairin daga wurin Allah, shine ya koyar da mu waɗannan alkhairan da izinin Ubangiji. Saboda haka mu yi masa salati, mu yi masa salati, mu yi masa salati. Sannan bayan wannan mafificiyar rana, kamar yadda na faɗa, afdal ayyam yawmul Arfa, kamar yadda Ibn Hibban ya rawaito. Da haka yan uwa, kada mu yi wasa da waɗannan ranar. Sannan azumin ranar Arfa ya faɗo mana a ranar Asabar, wanda akwai maganganu na malamai waɗanda suke ta magana akan hadisin da ya magana akan hanin azumi ranar Arfa. To saboda haka yan uwa, abin da yake na ƙarshe, tunda malamai suna ta bayani, suna ta bayani, abin da yake sahihi shine za ka iya azuminka a ranar Asabar, ranar Arfa. Za ki iya azuminki, zan iya azumina, falillahi alhamd. Ubangiji Allah ya datar da mu da ibada karɓaɓɓiya, Allah ya fi mana, Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yanta. Allah Ubangiji ya taimake mu mu guje wa kaba'ir. Mu tuna wannan hadisin, yan uwa, yanda Annabi alaihi salatu wasallam, as-salawatul khams wal jumu'a ila jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna majtunib al-kaba'ir idza ijtunibat al-kaba'ir mukaffiratun ma bainahunna idza jtunibat al-kaba'ir. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani, Allah ya ba mu ikon mu masa biyayya, Allah ya taimake mu ya datar da mu alkhairan da suke cikin wannan kwanaki, ya samu daga cikin bayin da suka nemi kusanci ga Allah kuma suka samu, kuma bayin da suka nemi yadda Allah kuma suka samu. Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu aljanna, ya mana tsari da wuta. Ma sauraro, da fatan za ku yi subscribing kuma ku tura waɗanda suke nesa da waɗanda suke kusa, waɗanda ba sa saurara. Fata Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu mu shiryu, mu gudu tare, mu tsira tare. Ne mana fatan alkhairan Allah masu yawa. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.